Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Ziyad kashi na 16. Bayan shekaru 10, tafiya take cikin sauri tana kuma haɗawa da ɗan gudu-gudunta. Ta shige cikin wani katuwan mall. Wani abu ne da ta ɗan danna, nan take ƙofar mall ɗin ya buɗu, ta shige ciki. Da kallo ta fara bin mall ɗin tana kuma hange-hangen ta inda za ta nemo sa, yayin da hannunta ke ɗauke da rose flower a cikin ledarsa. Juye-juye ta fara tana kuma bin saman stairs ɗin da ke cike da dandazon mutane da kallo. Katon mall ne sosai, domin kuwa har lifta mai stairs akwai a cikin mall ɗin. Tsayawa faɗin haɗuwa da kuma tsaruwar mall ɗin nan ɓata lokaci ne, sai wanda ya gani kawai. Ja ta fara yi da baya tana kuma shirin juyawa ne ta ji ta bugu da mutum. Take ce baya baya ta faɗi, yayin da flowers ɗin hannunta suka tarwatse. Baki ta saki tare da rintsa idanuwanta, flowers ɗin na zubowa a kanta. "Sorry," ta ji an faɗa cikin wata irin daɗaɗɗen husky voice, kafin kuma ya miƙo mata hannu da niyyar taimaka mata don ta tashi. Da kallo ta bi farin hannun nasa ba tare da ta miƙa masa nata hannun ba. Yunkurawa ce ta tashi tsaye kafin ta fara tattara flowers ɗinta da suka zube ba tare da ta bi ta kansa ba. Kallo ɗaya sake yi mata yana kuma damƙe hannunsa kafin kuma ya juya ya fara tafiya. Ɗan taɓa baki ta yi tana ci gaba da kwashe flowers ɗinta ta miƙe tsaye. Waige-waige ta fara bata gansan ba, hakan yasa ta komawa wurin reception ta sami guri ta zauna. "Hey," ta ji an faɗa ana ɗago mata hannu. Wani kyakkyawan saurayi ne fari tas da shi. Murmushi ta tana miƙewa daga zaunan da take yi ta nufe shi tare da rungume shi. Murmushin shi maye yana ɗago ta tare da ɗan jan kumatunta ta ce, "Sorry I keep you waiting ko?" Turo baki ta yi cikin sigar shagwaba kafin ta saki fuska ta ce, "Happy birthday," tana miƙa masa flowers ɗin hannunta. "Oh, thank you," ya faɗa cikin murmushi sosai yana amsawa. Nan ya ce, "Kin biyo ni nan just to give me this?" Kai ta jinjina masa ta ce, "Yeah, ya kamata mu je mu sha ice cream tun da dai yanzu kam na zo, saboda kullum sai dai ka ce wai aiki yana yi maka yawa, da ƙyar ma mutum zai samu ganin ka wata rana ma, balle kuma mu yi spending time tare." Kallon flowers ɗin ya ce, "Thank for the flowers, mu je mu sha ice cream ɗin," ya faɗa yana ɗora hannayensa a kafaɗinta kamar wata ƙawarsa suka fito. Fitowa suka yi daga wurin kafin kuma su nufi wani building ɗin kuma daban. Ice cream suka saya kafin su fito, kowannensu na sha suna tafi suna hira cike da nishaɗi. Baki take shirin kai ice cream ɗin nan ta kuma sake ji ta yi banging mutum, ice cream ɗin nata ya kare ya faɗi a ƙasa. Da kallo ta bi bayansa ganin bai ko tsaya ba, ba ta haƙuri ba, sai ma waya da yake yi tare da ɗago mata yatsu biyu alamun sorry, kuma bai juyo ba. Juyawa ta ta kalli saurayin nan da ke gefenta tana ɓata fuska, nan ya ɗaga mata kafaɗa ya ce, "Mu je mu sake yankan wani." Murmushi dai kafin kuma su je ɗin ya sake saya mata wani ɗan. Cike da farin ciki suka gama sha, sannan sun yi spending time da juna sosai kafin kuma ta tafi. Wasu baƙaƙen Mercedes BMW ne waɗanda akalla za su kai 20 biye da juna suna sharara uban gudu akan kwalta. Kai ka ce na gidan uwarsu ne ko su kaɗai ne motoci akan hanyar. Kai tsaye wata katuwar gini wanda da alamu kamfani ne da aka rubuta A&A Enterprises suka shiga, inda kowanne ya samu gurbin parking. Da sauri aka buɗe motar aka fito. Bodyguard ne guda biyu cikin baƙaƙen suit, fara fuskar nan tasu murtuk, babu alamun fara'a. Ga wani uban black shirt da kuma suka manna wa idanunsu, suka nufi ɗaya daga cikin motocin tare da buɗe ta. Almost 2 minutes wanda aka buɗe motar ya ɗauka kafin kuma ya zuro kafarsa ta sha black shoe kamfanin Gucci, sai kuma sheki take yana sanyi cikin wani black suit shi ma kamar bodyguard ɗinsa. Fuskar nan murtuke babu alamun fara'a, jacket ɗin kan rigarsa ya gyara ya gaba. Nan duk suka mara masa baya yayin da biyu ke gaba da shi ta gefe da gefe, kowannensu na tafiya kamar zai tashi sama. Tsabar sauri kasancewar sado abin da suka ga ubangidan nasu na yi kenan. Kyakkyawa ne sosai, dogo mai murɗaɗɗen jiki wanda daga gani ka san baya rabuwa da exercise kullum.
Duk da fuskarsa babu fara'a a hakan, bai ɓoye irin tsantsar kyawun da Allah ya masa ba. Buɗe masa glass door ɗin aka yi, nan suka kutsa kai cikin kafin kuma kai tsaye su nufi wurin lifta, inda biyu ne kawai biye da shi, sauran kuma suka tsaitsaya, kowanne na patrol da bindigarsa a hannu. Kai tsaye hawa na 10 suka hawa na 12 kamar yadda suka danna namban jikin lifta ɗin ya kai su. Suna isa ko ya buɗe suka fito, inda kai tsaye kuma suka nufi ƙofar da ke can ƙarshen haɗaɗɗen corridor ɗin, wanda tsayawa faɗar tsaruwar da kuma haɗuwarsa ɓata lokaci ne. Buɗe masa ƙofa aka yi, nan ya shiga, nan ya shige, inda kuma katuwar hall ɗin mai ɗauke da wani dogon table da kuma seat ɗin da akalla za su kai 30, kowanne da mutum a kai. Shigowarsa ya sa hall ɗin ɗaukar seat kafin kuma ya tako zuwa ga babban seat ɗin da ya fi kowane kyau da girma a cikinsu, inda kuma shine yake a center. Suna bin sa da kallo har ya zauna yana ɗaura kafarsa ɗaya kan ɗaya kafin bodyguard ɗinsa su tsaya ta kansa, ɗaya a gefen hagu, ɗaya a gefen dama. "You are late, Zidane," cewar ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune a kan tebul ɗin. Sorry, ina ga Ziyan ne ta sa Zidane, amma dai ku ci gaba da bina don mu ji ko wani ne ba ko kuma daban. Kallon sa wanda aka kira da Zidane din yayi kafin kuma ya gyara zaman sa yana kuma fuskantar su, kafin kuma ya hau cikin din yatsunsa akan tebul din. Cikin zazzakan husky voice nasa ya ce, "I'm born to be a king. No one order me and no one dare to command me except God. I can arrive at any time I want," ya faɗa cikin jan kalmar ƙarshe. Shiru mutumin ya kafin kuma wani ya karɓi maganar da cewa, "Let's get back to business then. As we all know, my company is falling apart. I mean, we are going back up. Wannan ne dalilin da ya sanya nake neman taimakon ku kan ku taimaka ku yi investing a kamfani na domin farfado da shi daga fadawa halaka." "I'm not investing, but I can buy the company idan ka so," cewar wani daga cikin su. "Yes, I don't think I can invest too, but if you are ready to sell the company out, zan iya saya," cewar wata daga cikinsu. Nan duk kowa ya fara kawo nasa korafin akan ba zai investing ba, sai dai ya saya. "Alright, alright, I'm ready to sell it out. Nawa za ku siya?" Wata ce ta fara cewa 100 million. 150 million, cewa wani. 180 million, 200 million, 210 million. Haka kowa ya ta faɗar kuɗin da zai saya ɗin, wani yana kuma ƙara yawan kuɗin a kai duk don su samu ya sayar musu da kamfani ɗin. 210 million shi kenan, kuma babu mai ƙarawa a kai, cewar mai son sayar da kamfani ɗin. 1 billion, suka jiyo ya faɗi hakan cikin calm voice ɗinsa. Nan duk suka maida duban su gare shi. Nan ɗaya ya yi ya ce 3 billion. Nan kuma kowa ya sake gyara zaman shi don ganin ƙarshen karawa tsakankanin waɗannan biyu da ba sa son reni, musamman ma wurin harkar business inda za a sai da wani abu, kowannen su burinsa shine a ce ya fitar da kuɗi da yawa. Shi yasa da yawa ke son gayyatar su su biyan a duk sadda suka tashi sai da wata babbar kaddarar tasu. 5 billion, ya faɗa. Nan wannan ɗin kuma ya sake cewa 10 billion. Murmushin gefen baki Zidan ɗin yayi, don kuwa ya riga da ya gano, ya gama gano gayan nan. Nan ya ce 100 billion, yana matsa fuskarsa. 200 billion, wannan ɗin ne ya sake faɗa. 400 billion, Zidan ɗin ya sake faɗa. Shiru wannan ɗin yayi, don kuwa ba zai iya ƙara wani abu a saman 400 billion ɗin nan ba. Da akwai wanda zai iya ƙara wani abu a kai? Cewar mai son sai da kamfanin. Shiru meeting hall ɗin ya ɗauka, hakan ya sanya shi juya ga Zidan tare da yin murmushin farin ciki, don kuwa ya san ba ƙaramar riba ya ci ba. Ya ce, "Sold." Murmushin gefen baki yana kallon ɗayan nan kafin kuma ya miƙa hannu wa bodyguard ɗinsa. Nan suka ciro check da biro suna miƙa masa. Da document, ya faɗa yana kallon wanda zai saida masa kamfanin. Da sauri ya ciro wasu takardu yana zurawa gaban Zidan ɗin. Ɗauka ya fara bi yana karanta kafin kuma ya kalle sa ya ce, "Many has regret selling their company up to me. I hope you will not fall a victim." Shiru mutumin ya yana kallon sauran 'yan hall ɗin. Yana kallon sauran 'yan hall ɗin kafin kuma ya ce, "What do you mean?" "I mean da yawa sun yi nadama sai min da kamfani ɗinsu. Ina fatan ba za ka zamto ɗaya daga cikinsu ba. Do you know why? That is because zan iya farfado da kamfani ɗin da ya yi shekaru 10 a mace in just 3 months. Ina fatan ba za ka yi fushi ba idan ka ga yadda kamfaninka zai dawo nan da watanni 3." Ha ha ha, me kake faɗa ne haka, Zidan? Just sign the papers.
Murmushi ya yi, ya sanya hannunsa ya yi signing, inda shi ma mutumin ya yi signing kafin ya rubuta masa check ɗinsa ya basa. Bodyguard ɗinsa ya miƙa document ɗin nan suka amsa kafin ya miƙe tare da ɗaga masa hannu yana barin cikin hall ɗin. Tsaye take a jikin window ɗin ɗakin tana kuma kallon waje, fuskar nan nata babu wata walwala ta tare da ita. Buɗo ƙofar ɗakin aka yi, aka ce, "Madina." Da sauri ta juyo ga Umma kafin kuma cikin sanyi ta ce, "Na'am." "Fito," ta faɗa tana komawa, dan ta fice ita ma tana binta zuwa falon ƙasa. "Tunda kin ce ba za ki bar tunanin wanda baki ma san duniyar da yake ba, zan tura ki gidan mami ki je ki yi mata sati 2. Ki dawo ko ni ma na huta da wannan halin kuncin naki da kullum kike ciki babu walwala." Dan bata fuska ce ta ce, "Umma, gajiya kika da ni? Ta yaya kuma zan gaji da ke? Na dai gaji da halinki ne. Umma, amma ai rashin yaya a kusa da ni ne yasa bana walwala." Ba wani nan, mutumin da ke kwana a gidan nan ya tashi a gidan nan ne din kike cewa dan ba kya ganin sa ne? Maza tashi ki tafi, kin ga sai ki kira na taki tun ɗazu ko kin taho. Sai kira take yi tun ɗazu ko kin taho. Miƙewa kawai ta yi ta haura ɗakin nata kafin kuma ta haɗa kayanta cikin ɗan madaidaicin akwati wanda ya kasance duk baƙaƙe ne kuma dogayen riguna ne, Arabian wears da kuma dai English wears masu kyau da musulmi zai iya sanyawa. Sannan ta yi rolling ɗin kanta da gyalen kayan jikinta. Lip balm kawai ta shafa a pink lips ɗinta, sosai ta yi kyau. Nan ta ja akwatinta ta sauko. Umma ta tara a falon nan ta ce, "Umma, na shirya, ke za ki kai ni ko? Dan kin san fa yaya baya nan. Kin gani nan yanda na zauna a nan ɗin nan da waɗannan takardun a gabana, to babu inda zan motsa har sai na kammala abin da nake yi. Dama wa ya hana ki koyar motar ne?" "Haba Umma ta, ni san fa bana son wannan aikin naki, kullum cikin stress kike, sai ki zo ki sa ni ajiye shi ai. Za ki tashi ki tafi ne ko kuwa?" Murmushi tai tana miƙe tsaye ta ja akwatinta tana kuma faɗin, "To Umma, sai na dawo." "A dawo lafiya, ki gaida min da su." "Insha Allah," ta faɗa tana ficewa daga cikin falon. I'm extremely tired and fed up with this fucking life. When Ziyad, when zaka bayyana ne? Ya faɗa kamar zai yi hauka, yana zagaye cikin gidan nasu tare kuma da yin wargi da duk wani abu da ya gani a hanyarsa. "Suraj, ana neman ka a waje," cewar wani dogari yana kuma da shigowa cikin gidan nasu. "You son of bitch," ya faɗa yana shako wannan dogarin ya hau jibgarsa. Ihu da kururuwan neman taimakon wannan dogarin ya fara don kuwa ba karamar shaka Suraj ya murɗe sa ba, ya zama ƙato ya yi masa ba. "How dare you? Har yaushe ne aka haife ka? Yaushe ka girma da zaka dinga yi min magana garan gatsai haka babu wani respect? Sai na tabbatar da na gyara muku zama dukkaninku ɗaya bayan ɗaya. Move your fucking legs out of here," ya faɗa yana yin ball da shi. Kafin kuma ma ya biyo bayan sa ɗin ya fito a fusace don ganin wani banza ne ke neman sa. Sadiq ya gani tsaye cikin shigarsa ta alfarma. Na ya ce, "This Ashole, na ji labarin an ce ya zama likita, yana ɗan talaka, but look at me. Ni da na riga sa fara makarantar, wai yau shine ya zama wani. Ko me ya zo yi a wurina?" Ya faɗa yana ƙarasawa gaban Sadiq ɗin ya tsaya. Na ya ce, "Kai ne kake nema na? Me ya kawo ka to bayan kai ba abokina bane?" Murmushi Sadiq ɗin da ya zama handsome guy kamar ka ɗauke shi ka gudu da shi yayi, ya ce, "No, ba komai na zo ne, ba komai na zo yi ba, kawai na tunatar da kai da tunatar maka da cewa yau Ziyad ya cika shekara 10 da bata, sannan kuma har yanzu ba a san inda yake ba, ko labarinsa babu. Sannan kuma na tunatar maka da cewa kai ma ka kusa yin shekaru 10 a wannan gurin. Na zo ne na tunatar maka in case idan ka manta ko kuma kana son throwing party, shine na zo na tunatar maka. Idan ka tashi shirya liyafar, kada ka manta da gayyata ta a matsayina na amini ga Ziyad." Sosai Suraj ke huci kamar ya haɗi bishiya, ya ce, don kuwa dama Sadiq ya zo ya dura masa bakin ciki ne kuma ya yi nasara. "Kai har kai wane ne kai? Kai har ka isa ka zo nan gabana ka faɗa mini maganar banza?" Ya faɗa kamar ya buge Sadiq ɗin yana kukan kura. "Ni ba kowa bane ba, sai dai ina so ka sani a yanzu ni na fi ka nema ba, a yanzu ni na fi ka nesa ba kusa ba. Then just imagine a wani matsayi Ziyad yake yanzu in dai har ni na kai wannan matsayin.
No, ya faɗa cikin ihunsa kafin ya ce, "Ƙarya kake, ɗan matsiyata. Ziyad ba zai taɓa zama wani ba, bai isa ya kai wannan matsayin ba, don kuwa na tabbata har yanzu takalman ƙafata ta fisa daraja. Idan ya isa ya dawo nan in dai har ya zama wani abu. Maganar banza ma kake faɗi, don kuwa Ziyad ya daɗe ma da mutuwa." Murmushi Sadiq ya yi, don dama abin da yake so kenan, ya ɗurawa Suraj baƙin ciki, kuma ya yi nasarar hakan. Na ya ce, "Kana ganin ba zai dawo ba ne? Kada ka damu, tunda har ka iya haƙurin shekaru 10 kana jiran dawowarsa, ai kamar yau ne zaka ga ya dawo. What the hate for? Anyway, ni nan bari na je na duba jikin mai martaba. Dama na zo ne na duba ka ne kawai na gaya kake. And yes, kada ka manta Ziyad ya cika shekaru 10 yau, in case kana son haɗa liyafa." Yana faɗin haka ya yi murmushinsa ya wuce. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.